Salisu Soja. To kaga dole ne rundunar sojoji ta Najeriya, ko da ya yi ritaya, inda na tabbata yana ɗaukan fansho, har yanzu material ne wanda kaga a shekarun baya idan kana soja aka zo ka sauka ko ka daina, idan wani yanayi ya dawo na yaƙi ko na wani abu, akan dawo da irinsu su dawo bakin daga. To yanzu da me za a kira shi? Za a kira shi ne da Salisu ko za a kira shi ne da Rabiu? Kaga gidan soja akwai buƙatar su gaggauta bincike kenan idan har shi wannan Salisu Soja ɗin wanda yake ikirari ya canza sunansa, a sunansa Rabiu ya koma Salisu. To kaga akwai buƙatar a kafa kwamiti, court martial ɗin nan da ake, tunda sojoji da masu ba a hankali ake musu ba. Magana ake ta ɗan majalisar tarayya wanda ya hau sau bakwai, zai yi na takwas, kuma yana neman sifika, kuma cikin iko Allah zai samu. To idan wannan ita ce masifar soja da wanda ya biyo soja, to shi soja ya riga ya fada cikin bala'i. Saboda me? Forgery ake zarginsa da shi, kuma har yanzu bai maganin forgery ba. Kaga automatically ma kenan maganar takarar 2027, in ma soja yana da burin yayi, wallahi sai ya fara clearing wannan issue din daga nan zuwa 2027 kafin ma jam'iyyar NNPP ko wata Eba party ta ce za ta tsaye da shi takara, because mu an nuna kurciya baka. Alasan ya riga ya mana aiki. Yanzu ko babu komai, abin da muke kallo Doguwa Tudun Wada, dan majalisa ƙwaya ɗaya ne jal, shine Alasan. Kaga tunda wancan zargin forgery ne, shi kuma forgery a gidan soja ma idan kai wasa, ban san dokokin ba, amma idan kai wasa suka kai court martial. To Malam Shamsu, wannan ai ba kalamai ba ne, ba kuma wani tababa bace. Duk wanda ya san Alasan Ado Doguwa, musamman tun da ni na yi aiki tare da shi a matsayina na mai ba shawara akan harkokin siyasa lokacin da yake majority leader. A in ka san shi, ka san mutum ne wanda dama shi ba za ka gifta ta gabansa da rashin hankali ma ya ƙyale ka ba. Mutum ne wanda dama shi yana da tsari, kuma yana da ilimi, kuma ya sanya rayuwa take tafiya a siyasance, kuma ya yi practicing siyasa tun duniya tana kwance, tun iyayen waɗanda ake turowa ɗin ma suna can ƙauyukansu kuma suna gonakinsu. Alasan ya daɗe a cikin rayuwar siyasa da harkoki na duniya baki ɗaya. Alasan yana cikin mutanen da dole ne sai ka girmama shi, ko kana son sa ko ba ka son sa. Saboda na farko ya taso dama a cikin waɗanda suka yi abubuwa na rayuwa na karatu. Alasan yana cikin mutanen da suke da ƙwaƙwalwa. Kuma kar ka manta, shi Alasan faɗan jarida ne. Karatun jarida ya yi, iliminsa da yake amfani da shi na duk duniya ne, domin yanzu yau duk duniyan siyasa da abubuwan da ake aiwatarwa a Najeriya, ƙwaƙwalwa ake amfani da shi na irin abin da 'yan jaridu suke amfani da shi. Sannan kuma ɗan majalisa ne da ya daɗe tsawon shekara da shekaru yana gwagwarmaya tun a majalisa ma kila a wancan lokacin mutanen da suke zuwa yawanci waɗansu ba san ma za su zo majalisar ba. Alasan ya kasance mutum ɗaya daga cikin matasa da suka zama masu hazaƙa. To idan ka kalli Alasan har kake ƙoƙarin wai sai ka shigo da wasu kalmomi na ɓatanci ko na cin mutunci, ni a waje na ina kallon kamar su mutanen da ake turowa ɗin da kuma wanda suke turo su ne ba su ma da ilimi, kusan jahilai ne, ba san kansu ba. Because idan ka san kanka, ai lokacin duk da Allah ya ba da wani mutum a yankin ku da ya kasance wanda yake da ƙwarin gwiwa ta yadda zai kawo ci gaba a harkokin rayuwa, ci gaba a harkokin Najeriya, ci gaba a harkokin jihar Kano da kuma yankin ku, to ai bai ma kamata ka fito kana ta surutai irin wannan ba. Because lokacin da Alasan ya yi maganganun nan, maganganu ne da ya yi su wadda duk mai hankali, idan ni ne ya faɗi wannan kalma a kaina da yanzu kila na farko dai idan har maganan nan gaskiya ce, to ya kamata in fito in ba wa 'yan Najeriya da 'yan jihar Kano ne haƙuri. Ya za a ce mutumin da ya tafi soja, a traditional abin nan institutions na sojoji, discipline ne. Duk mutumin da ya san harkar soja, to ba su da wani abu da ya wuce discipline, ba su da wani abu da ya wuce biyayya, da'a da kuma ɗaukan abin da ake cewa commands. To sai ka wayi gari ɗan majalisar da yake yankinka yake gaya maka cewa kai ɗin nan, kai da kake hamayya ko kuma kake takara da shi, Baka ma yi karatu ba, because abin da yake faɗa daidai yake da bai yi karatu ba. Abin da yake cewa, ka yi primary school, za ka tafi secondary, ka faɗi, kuma sai ka je ka ari takarda ta ɗan uwanka. Ɗan uwan nan naka yana nan a raye, an ce yana wata tasha yana ma facin taya. Kai kuma sunanka na usuli shine Rabiu. To idan har haka ne sunanka Rabiu, ga Rabiu Musa Kwankwaso ma bai da nayin sunansa Rabiu Kwankwaso ma. Kai kuma da kake tare da shi sunanka Rabiu, maimakon ma ka zama namesake ɗin Rabi'un, ka ci gaba da amfana wannan sunan daga gurin Rabiu Kwankwaso, kai denying, sai ka je ka ɗauko sunan ɗan uwanka. Ɗan uwan nan naka kuma yana nan. To ni abin da ya sa ma ka ga na yi magana yau kusan kwana 7, ni I thought shi wannan sojan kaddarawa nake yi zai zo ya denying, ya ce a abin da Alasan ka faɗa ƙarya kake, Alasan kayi min sharri, hasali ma ni Alasan kotu zan kai ka domin abin da ka faɗa ƙazafi ne. To har izuwa yau baka yanke wannan igiyar ba ta zato akan mutane. Har yanzu ɗan Najeriya da ɗan jihar Kano kai yake jira ya ji amsar ka cewa abin da Alasan ɗin ya faɗa akan ka gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Ka kasa. Idan ku har haka ne, kaga ya zama forgery kenan. Idan ku forgery ne, kaga gidan soja dole sai sun da soja sun hukunta shi. Domin ai a matsayinsa a yanzu da yake ansa sunansa soja ma, to da wa?
Amma
Da ainihin sunansa wancan ɗin ko da Rabiu? Idan Rabiu ne, to ga ai shine actual sunan da ya kamata ya amsa.
Amma aka ɗauke aka ɗauke shi aiki, a ce kuma ya shiga da takardu wanda ba sunan shi ba.
Amma takaddun To ai yanzu gashi, to ai a wancan zamanin ina zaton tunda we are not computerized, ba kwamfutoci ne ke aiki ba. Da a ce kwamfuta ce take aiki irin ta yanzu, kaga da tuntun an gane Rabiu Rabiu ne. Ba ya sunan ɗaya ma sunan da shi Alasan ɗin ya ikirari da kai. Ka gani wannan sunan da shi Alasan ɗin ya nema ya faɗa, shi sunansa Rabiu, wancan kuma sunansa Salisu. Amma yanzu kuma an ɗauke soja da Salisu, har ma ake cewa Salisu soja. To kaga dole ne rundunan sojoji ta Najeriya, ko da ya yi ritaya, inda na tabbata yana ɗaukan fansho, har yanzu material ne wanda kaga a shekarun baya idan kana soja aka zo ka sauka ko ka daina, idan wani yanayi ya dawo na yaƙi ko na wani abu, akan dawo da irinsu su dawo bakin daga. To yanzu da me za a kira shi? Za a kira shi ne da Salisu ko za a kira shi ne da Rabiu? Kaga gidan soja akwai buƙatar su gaggauta bincike kenan idan har shi wannan Salisu soja ɗin wanda yake ikirari ya canza sunansa Rabiu ya koma Salisu, to kaga akwai buƙatar a kafa kwamiti, court martial ɗin nan da ake, tunda sojoji da masu ba a hankali ake musu ba. Yana ɗaya daga cikin kenan abin da ya gurɓata mana jami'an tsaro, musamman irin waɗannan sojojin, tunda har a shekaru masu yawa kusan 30 da wani abu ko 40 za a iya samun mutum ya forgery, ya ɗauko sunan ɗan uwansa ya amfani da shi a gidan soja. Kuma Allah Ubangiji kaɗai ya san irin alhakin da aka ɗauka da irin wannan suna. Kaga wannan abun kai Allah wadarai ne, wannan abun kai turne. So ni a wajena Alasan Ado ya taimaki 'yan Najeriya, Alasan Ado ya taimaki mutanen Kano, kuma wannan zai sa duk wanda yake so ya amfani da sunan forgery a nan gaba, kaga Alasan ya buɗe hanya da za a fito da irin waɗannan mutanen. Kila suna da yawa, amma babban abun ɓacin rai ɗin da baƙin ciki da har ya sa ni ne magana shine, ya za a yi a ce kai da aka zarge ka da wannan abin yau sati guda, sati ba baka iya fitowa ka ce a zargin nan ƙarya ne, a ni na tafi kotu ma, a zo da proof, a ni ga takadduna, bari in gaya wa duniya ga takadduna kowa ya gani, ko a je a bincika inda ne karatun. Tunda shi Alasan na ji shi ya faɗi makarantar, ya faɗi lokacin da aka yi karatun, kuma ya yi magana akan wannan ɗan uwan nasa. So don haka ma ni yanzu abinda na ce dan in tabbatar da kalmomin da shi Alasan ya ƙara sanarwa ya gaya duniya shine za mu je mu nemi shi wannan ɗan uwan nasa, za mu binciko, mu je inda yake facin taya, Za mu je mu kira shi ya ji tsoron Allah ya faɗa tsakaninsa da Rabbil Izzati ga zargin da ake da shi. Wanda wannan zargin automatically daga nan zuwa ƙarshen wannan watan har zuwa shekara mai zuwa, har sanda za a zo a tsaya takara, idan soja wadda ake wa lakabi da Rabiu bai je ya tabbatar da wannan kalmar ba, to automatically kaga ba zai tsaya takara ba.
To amma Honorable
Babu dalilin da zai tsaya takara, domin ya tsaya ma za mu tafi kotu. In an je kotu, jam'iyyar APC kowane mataki ya ɗauka sai ta karɓe wannan zaɓen. Misali ma ka kaddara, wanda na yi imani na tabbatar da cewa ba ma zai sansani kujerar baballanta na ai maganarsa.
To amma Honorable Ahmad Tsaro, suna ganin kamar waɗansu kalamai yayi na cewa fa magana da kuke kirarin zaɓe dubu ci dubu ɗin nan ba za su ƙara lamunta ba, da zarge-zargen da aka yi a zaɓen 2023 a yankin Tudun Wada da Doguwa, shine ma ya harzuka shi wannan gwani naku Right Honorable wato Alhassan Ado Doguwa yake waɗannan kalamai na ƙoƙarin ɓata shi kuma da ɓata masa suna a siyasa.
Wato da mutane sun san wane ne Alasan, Alasan baya cikin mutanen da yake sharri. Shi duk zafin sa ɗin da kake gani, to mutum ne mai faɗan gaskiya. Za ka ga mutum mai zafi yana da faɗan gaskiya, domin kama abin nan ne da baka tolerating abin da za a yi maka na rashin mutunci. Shi in ka ga Alasan ya ɗau ɗumi, to akan gaskiya yake rigima. Ai gaskiyarsa ce ta sa da kuma riƙon amana da kuma yadda yake tafiya da al'ummarsa yasa ya kawo ake ce masa zaɓe dubu ci dubu ɗin. Yau ɗan Doguwa da Tudun Wada, har waɗannan ɗin da ake turo su, waɗansu yara da nake ganin su, wadda a lokacin da Alasan ya fara siyasa, ina yi imani da yawan su ma ba sa doron duniya, waɗansu ba a haife su ba. To amma dai tun da lokaci ne na siyasa, za ka yi da ɗa, za ka yi da ƙani, za ka yi da kaza. Ɗan yankin Dogo da Tudun Wada ya san waye Alasan. Ba maganar zage-zage ba ne, ai an wuce style ɗin zage-zage, an wuce style ɗin cin mutunci. Magana ake na waye kai, magana ake yi na daga ina kake, magana ake na kai ɗan gidan waye. Idan kana cewa wani ɗan gidan wane ne, kai waye kai, this is the issue. Amma an ka zo kana ta surutu, kana maganganu, kana zage-zage, kalubalen da Alasan ya harba waɗannan mutanen dukansu, ba sai na ambaci wance ko wani ba, ya kai level ɗin da ya kamata ne su tsaya tsawo su yi hankali da ƙwaƙwalwa. Shi soja ya je ya yi soja, ya zaka ce na yi forgery in yi shiru? Forgery fa kaman a ce babanka wane ne ya haife ka, sai kuma ka koma ka ce, aka ce a ai wanan nan da ya haife ka ba shine ubanka ba, kuma ana ta yayata wa duniya ba ubanka ba ne, kuma kai shiru, automatically ka zama dan shege kenan. Ya kamata ka fito ka ga duniya cewa a'a, ubana wane shine mahaifina, kuma kai proving cewa eh, mahaifina ne. Kamar da Alasan yake proving duk duniya, in ya tashi yakan ce ni dan Fajuwa ne, kakana dan Fajuwa ne, kakan kakana dan Fajuwa ne, kakan kakan kakana dan Fajuwa ne. To idan ka zo Alasan, Allah ya kaddara mahaifinsa ya haife shi a Dogo, so what? Wani wannan ma abin issue ne. Idan kuma misali yanzu Alasan Ado ka waye gari kana cewa dan mahauta ne, eh, bai alfahari da mahauta. To ai wannan yanzu Alasan Ado ba maganar fawa ake ba, magana ake ta ɗan majalisar tarayya wanda ya hau sau bakwai, zai yi na takwas, kuma yana neman sifika, kuma cikin iko Allah zai samu. To idan wannan ita ce masifar soja da wanda ya biyo soja, to shi soja ya riga ya fada cikin bala'i. Saboda me? Forgery ake zarginsa da shi, kuma har yanzu bai maganin forgery ba. Kaga automatically ma kenan maganar takarar 2027, in ma soja yana da burin yayi, wallahi sai ya fara clearing wannan issue din daga nan zuwa 2027, kafin ma jam'iyyar NNPP ko wata Eba Party ta ce za ta tsaye da shi takara, because mu an nuna kurciya baka. Alasan ya riga ya mana aiki. Yanzu ko babu komi, abin da muke kallo, Doguwa Tudun Wada dan majalisa ƙwaya ɗaya ne jal, shine Alasan. Kaga tun da wancan zargin forgery ne, shi kuma forgery a gidan soja ma idan kai wasa, ban san dokokin ba, amma idan kai wasa suka kai ka court martial.